Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin zuciyar mutum kashi na uku. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana kallon numbarsa da ke kan wayar. Ba za ta iya jurewa ba, a shirye take da duk abin da zai faru. Rungume Rina yayi da ke barcin wahala kan ƙirjinsa. Murmushi yayi ganin yadda fuskarta ta yi wani fayau da ita duk saboda shi. He missed this. Saboda ruwan da ake ya kira Ummi ya ce mata su Annur su kwana kawai, da safe zai zo ya ɗauke su. Ƙarar wayarsa da ke kan durowa ta gefen gado ta ja hankalinsa, ya ɗauko wayar da sauri ya danna ta silent. Agogo ya kalla da ke nuna ƙarfe 1 na dare, kai ya girgiza. Fadila san ba ta jin magana. A hankali ya zame Rina daga jikinsa ya miƙe da sanda yana kallonta. Motsi ta yi kamar za ta farka, sai kuma ta ci gaba da barci hankali kwance. Tana ɗan jan munshari alamun barci ya mata daɗi. Sumbatar kumatunta ya yi ya fice daga ɗakin da sauri, daga shi sai pant na maza da ya kama shi. Sai da ya zauna cikin falon sannan ya ɗaga wayar da ke gab da katsewa. "What's wrong with you?" Tana jin yadda ya yi maganar ta san ransa a ɓace yake. Kuka ta fashe da shi. "Uncle, ba zan iya jure rashinka kusa da ni ba. Ina kishin kasancewarka da wata bayan ni." "Are you mad? Kina so ne ki tona mana asiri? I'm doing all this risk saboda ina son ki. Kar ki ɓata mun rai. Na ce zan kira ki ba? So stop calling me har sai na kira ki da kaina. Am I clear?" Tana kuka ta hau bashi haƙuri. Babu abun da ya tsana sama da kukan mace, musamman ma macen da ke da matsayi mai girma cikin zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke. "Shikenan, stop crying. It is late yanzu, zan kira ki da safe, okay? I love you." Numfashi ta ja ta cikin wayar. Nan da nan ranta ya yi fari, ita ma ta mayar masa da "I love you more." Kashe wayar ya miƙe da niyyar komawa ɗakin. Gabansa ya yanke ya yi wani irin mummunar faɗuwa, ganin Rina da ya yi tsaye ƙofar falon. Sosai gabansa ke faɗuwa, ya zuba mata ido kamar yadda take kallonsa. "Me ka fito yi falo cikin daren nan, Habibi?" Wata iriyar ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ta lura ba. Murmushi ya yi nufo inda take tsaye, bata motsa ba tana bin sa da kallo. Babu alamun da yake nuna ta ji wayar da ya yi, illa kuwa bata jin ba, dan yana kashe wayar tana fitowa. Farkawa ta yi da niyyar fitsari ta ga wayan baya nan. Hankali tashi ta fito ta yi tunanin ko wani abu ne ya same shi. Surar ta yayi, ta saki ‘yar ƙara a hankali, saboda yanayin da ya ɗauke ta cike da wasa. Ƙirjinsa ta dafe tana kallonsa. "Na tashe ki? I am sorry, kin san soja baya hutawa. Kira ne ya riske ni yanzu daga US. Nothing serious, mu je mu kwanta." Ajiyar zuciya ta sauke, damuwa ƙarar ta bayyana kan fuskarta. Ko kaɗan ba ta son wannan aikin da yake, bare kuma yana Elite Force da duniya ta san irin hatsarinsu. Sojoji ne da ke shiga gurare da ke da mugun haɗari, suna da technique da ba kowanne unit na soja ke yin sa ba. Su daban suke, kusan ma a ɓoye suke, ba a tura su guri sai abu ya yi tsanani matuƙa. Idan za su tafi kuma ba za su fi su biyar ba, kuma su je su dawo duk haɗarin guri babu ko ƙwarzane a jikinsu. Dalilin da yasa ake ji da Mahir ya san techniques wajen bawa yaransa karayi, duk yaƙin da za su je ko kai agaji, to tabbas sai sun samu nasara, saboda yana a matsayin babban soja. Sojoji ne guda 20 daga ƙasa-ƙasa ke kare lafiyarsa. Kowace ƙasa ta ba da soja guda ɗaya don ba shi kariya. Komawa ɗakin ya yi shimfiɗe ta kan gadon, shi ma ya kwanta gefenta. Jawo ta ya yi ƙirjinsa ya rungume. "Let's go back to sleep, baby." Sosai ya ƙara matse ta cikin ƙirjinsa bayan ya sumbaci goshinta. Har bacci ya ɗauke sa ita idonta biyu ta kasa rintsawa, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Ta jima idonta biyu tana jin saukar numfashinsa a hankali cikin nutsuwa. Ɗagowa ta yi ta zuba wa kyakkyawar fuskarsa ido cike da ƙauna. Tana son Mahir son da bai kwatantuwa, haka zalika tana masifar kishinsa. Ba za ta iya sharing Mahir nata da kowace irin mace ba. Ita kanta ta san cewa a nan ta so kanta da yawa, amma akan Mahir za ta iya yin komai. Tana fargaba sosai idan zuciyar Mahir ta kasance akwai wata a cikinta bayan ita. Ba ta kuma fatan hakan ya kasance, don ba za ta iya jure ganin wata ta raɓe sa ba. Shi yasa a koda yaushe take addu'a Allah ya rage mata kishinsa saboda halin rayuwa. Shi namiji mijin mace huɗu ne, yanda Mahir nata yake yana da damar da zai aure mata huɗu cas lokaci ɗaya saboda matan da ke bibiyarsa. Tunanin da ta gaba zai fishe ta ba ta miƙe ta shige ban ɗaki, ta ɗauro alwala don gabatar da sallar nafila.
Ta jima tana nafilfilu tana kai wa Allah kukanta ya tsare mata mijinta a duk inda yake da kuma bukatunta. Kafin ta miƙe ita ma ta kwanta kusa da shi. Kaman jira yake kuwa, ya janyo ta ya matse cikin ƙirjinsa. Murmushi ta yi ta ƙara gyara kwanciya jikinsa sai barci. Washe gari ba su suka tashi ba sai wajajen 11 na safe. Tunda suka yi sallan asuba suka koma barci, bare ita Rina da ta raba dare tana nafilfilu, shi yasa barcin sam bai ishe ta ba. Farkawa ta yi bakinta ɗauke da salati, tana ‘yar miƙa. A hankali ta juya inda take tunanin yana kwance, sai ta ga wayan baya nan. Da sauri ta duro daga gadon ta fito daga ita sai ‘yar ƙaramar rigar bacci da ko hips ɗinta bata rufe ba sai pant. Falon ta fito tana tsammanin ganinsa, shi ma baya nan. Da sauri ta juya za ta koma ta duba banɗaki ko yana ciki, sai ta ji motsi cikin kicin. A sukwane ta yi kicin ɗin. Turus, ta tsaya tana kallon Mahir da ke sanye da apron ta girki, sai dogon wando na jeans a jikinsa. Babu wasu kaya bayan wannan. Gashin kansa a jike ya kwanta lub, goshinsa da bayansa alamun bai daɗe da wanka ba. Shagala ta yi da kallonsa da tunanin when is the last da Mahir ya yi mata girki. Tana proudin da iya girkinta, amma Mahir ƙarshe ne, mata dubu albarka. Juyowa ya yi da frying pan a hannunsa yana juya omelette. Murmushi ya saki yana kashe mata ido ɗaya. "Good morning, baby." Baki ta lashe tana kallon azabar kyan da ya yi. A take ta ji tana dripping. Matse kafafuwanta ta yi cike da kunya ta sunkuyar da kai ƙasa. Yar dariya ya saki ya ajiye fan ɗin ya nufo inda take tsaye. "What's wrong? Na yi miki kyau ne har haka da na san I'm sure you are wet?" Juyawa ta yi da sauri za ta koma ɗaki, ya riƙo ta ta baya ya rungume. "Ina za ki je baki bari na samu ladana ba?" Yana magana yana shinshinan wuyanta. Ga hannunsa da yasa yake shafar fatar cikinta, yana circling cibiyarta. Iska ya hura mata cikin kunne, kafin ya zura harshensa yana masa wani irin sha kamar ya samu alawa. Rawa jikinta ya fara, kafafunta suka fara gazawa. Cak ya ɗauke ta ya ɗaura kan kanta. Siririn hannun rigar ya zame yana kallonta. Ita ma idon ta zuba masa cike da bege. Bakinsu ya haɗe yana bata wani zazzafan morning kiss. Tsawon minti 5 yayi yana kissing ɗinta, hannunsa can ƙasan. Yana jin yadda jikinta ke rawa kamar mazari, tana ƙoƙarin ƙwace bakin amma ya hana. Sai da ya tabbatar ta kai inta sannan ya saki bakin nata. Ta kuwa saki wani ihu mai ƙarfi, jikinta na ɓari kar kar kar, kafin ta koma ta kwanta ya raf a jikinsa tana sakin nishi. Murmushi yayi mai sauti. "Alright, yanzu mu karya. Breakfast is ready. Mu je mu ɗauko my babies, I miss them." Ɗaukan ta yayi zuwa banɗaki ya yi mata wanka, ya kuma shirya ta cikin doguwar riga ƙirar Dubai. Da kanshi ya bata abinci ta ci, shi ma yana ci. Idan ka ga yadda yake tarairayarta, za ka rantse da Allah bata da hannu ne ko ƙafa. Suna gama cin abincin ya kwashe kwanukan ya wanke, tana bin sa da kallon so kamar ta haɗiye shi. Dole mace ta mutu akan Mahir, ya san ta kan love. Suna gamawa ya shirya cikin ƙananan kaya. Black jeans da farar riga mai botura sai katuwar jacket kamar coat mai shegen tsada da laushi da ta zo masa har gwiwa. Tufke gashin kansa ya yi a ƙeyarsa, ya saki jelar ta sauka bayansa. Sai farin gilas da ya sa a idon da ya ƙara fito da kyakkyawar fuskarsa. Agogo Rolex take ɗaura masa a hannu, ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido. Dagowa ta yi suka haɗa ido, ya yi murmushi dimples nashi suka lotsa. "Kina da kyau, baby, you are so beautiful. Baki ba zai kwatanta kyau da kike da shi ba." Fari ta yi da idonta tana jin wani irin daɗi a ranta ya ba mata da ya yi. Gefensa ya rungume ta suka fito. Sojojin da ke tsaronsa suka taho a sukwane, suka sara masa kafin su shiga mota a guje, suna jiran umarni. Kai ya girgiza yana kallon su. Duk irin nacin da zai yi kar su biyo shi sai sun bi shi duk inda zai je. Haɗaɗɗiyar sport car nashi 2023 ya shiga bayan ya buɗe mata wajen zaman banza. Ta zauna shi ma ya zaga ya shiga. Yana tada motar ya fice a guje, makarrabansa biye da shi. Kwanciya ta yi a gefensa ta kwantar da kai kan kafaɗunsa. Ba su wani ɗauki lokaci ba suka isa Mai Doki Mansion, saboda gudun da ya dinga shararawa kan titi. Annur da Abla suka fito a guje tun da suka ji shigowar motoci, kuma Ummi ta gaya musu baban nasu ya dawo. Shi ma ko fakin bai gama ba ya fice daga motar, sai Rina ce ta ƙarasa fakin ɗin. Ta tsaya tana kallon yadda yake wulla yaran sama, suna dariya cike da farin ciki. Murmushi ta yi ta fito daga cikin motar suka rankaya ciki. A falo suka tadda Ummi da ke zikiri, Fadila kwance kan kujerar two-seater. Da sallama suka shiga, Rina ta samu guri ta zauna a ƙasa tana gaida Ummi. Da fara'a sosai kan fuskar Ummi take amsawa, saɓanin Fadila da ta yi kamar mai bacci. Ba tare da tunanin komai ba Rina ta tashi ta nufi kusa da Fadilan da take tunanin barci take, ta ɗaka mata duka. Da wani irin kallo Mahir ya bi Fadila, da ta tashi tana sosa inda Rina ta dake ta, fuskar ta babu walwala sosai. "Ashe da gasken da ya zaki dawo?"
Wallahi na ɗauka wasa kike ai. A cunkushe Fadila ta ce, "Zan dawo mana, me yasa ba zan dawo ba? Ko dan uncle ai dole na dawo." A fakaice ya watsa mata kallo, ta yi saurin ɗauke kai gefe. Sam Rina bata lura da hakan ba, bare ta fuskanci maganganun da Fadilan ta yi da kuma abun da maganan ta ƙunsa. Murmushi ta yi, "'Yar gidan uncle, ai na san dama haka kawai ba za ki zo ba, amma za ki kwana 2 yanzu ai ko? Har sai kin gaji da ganina. Amma kuwa da kin kyauta mana." Ta ƙarasa maganar da murmushi sosai a fuskarta. Hankali ta mayar kan Mahir da ya yi zaman dirshan gaban Ummi kamar mai neman gafara. Sam ba ta lura da mugun kallon da Fadilan ta jefa mata ba, har tana dunkule hannu da cije baki. Yanda ya zauna yana magana ƙasa-ƙasa da Ummi da ta ɓata rai kamar wanda ya yi mata laifi. Ita sai yanzu ma ta lura da cin maganin da Ummin ta yi, ta kau da kai gefe. Daga bisani ma tashi Ummi ta yi ta haye sama, ya bi ta da sauri. Da kallo gaba ɗaya suka bi su. Zuciyar Rina cike da damuwar abun da Habibi ya yi wa mahaifiyar tashi har take fushi da shi. Sun jima a falon tana jan Fadila da hira da ke amsa mata sama-sama. Wani lokacin ma sai ta yi mata shiru kamar bata ji abun da take cewa ba. Annur da Abla kuwa sai wasa suke tsakar falon da ke da girma sosai. Tsab za a gina katon gida cikinsa. Lura da ta yin kamar tana cikin damuwa ba ta son magana, ita ma ta yi shiru ta mai da hankali kan TV. Wajen mintuna 30 suna nan zaune shiru sai gashi ya sauko. Daga ita har Fadilan suka zuba masa ido, yana saukowa da tafiyarsa ta izza. Kallo ɗaya ya watsa musu gaba ɗaya ya ɗauke kai. Gabansu ya tsaya fuskarsa babu wani emotion, bare ka gane wani yanayi yake ciki. "Let's go, baby." Miƙewa Rina ta yi tana gyara mayafi. "Ai ba mu yi sallama da Ummi ba, bar na je mu yi sallama da ita." "Ok, ki sauri." Wucewa ta yi da sauri, Annur da Abla suka bi ta. Tana ɓacewa Fadila ta taso a hanzarce, ta faɗa jikinsa ya rungume ta da sauri. Suka sauke ajiyar zuciya a tare, ka ce sun yi shekara ɗaya ba su ga juna ba. "I miss you, uncle." Murmushi yayi ya sumbaci goshinta kafin ya ɗago ta ya haɗe bakinsu, yana bata wani zazzafan sumba. Motsin tafiyar da ya ji da gudun su Annur da suke ƙoƙarin sakowa daga benen, ya saki Fadila da sauri ya hankaɗe ta ta zube kan kujera. Ɗagowa ta yi tana kallon sa idonta cike da hawaye. Yau uncle nata ne saboda wata banziya yake hankaɗe ta a jikinsa? Gaskiya da sake. Wannan ba zai saɓu ba. Matsawa ya yi can gefe yana kallon ƙofar benen da Rina ta bullo. Annur da Abla sun riga ta saukowa saboda gudu. Numfashi ya ja mai ƙarfi ya fesar yana kallon ta kafin ya saki murmushin nan nasa mai tsada. Hannun su Abla ya riƙe suka yi waje bar Rina na ma Fadila sallama da ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Kasa jurewa ta yi ta tashi a guje ta haye sama ba tare da ta amsa sallaman da Rinan ke mata ba. Da ido ta bi ta tana mamakin abin da ya same ta. Ko da yake ta lura yau gaba ɗaya kamar ba Fadilan da ta sani ba ce. A mota ta same shi da su Annur, yana hango ta ya fito ya buɗe mata gaba ta zauna. Zagayawa ya yi zai shiga motar. Kai ya ɗaga sama kamar yadda yake tunani Fadilan na tsaye bakin relar, ta riƙe ƙarfin idonta cike tab da hawaye. Amma annurin fuskarta tsab zai baka tsoro in ka ga irin kallon da take watsa masa. Haɗa ido suka yi na sakan 2 kafin ya buɗe motar ya shige. Suka fice yana kallon Fadila ta miron gaban motar. Ƙaton mall ya kai su suka yi kwashe-kwashen kayan ciye-ciye da na wasa. Tsabar yanda ya kashe kuɗi, rasa inda za su zuba kayan aka yi. Daga ƙarshe dole aka kawo mota daga gida aka kwashi sauran kayan. Kwana biyun nan da Mahir ya cikin iyalansa, shi kanshi yana cikin farin ciki da annashuwa. Bare kuma Rina da take ji duk duniya babu wanda ya kai ta sa'ar miji. Shi ke komai a gidan, ko cokali baya bari ta ɗauka. Zai wa Annur da Baby Abla wanka, ya shirya su, idan ya gama ya ɗora musu abinci. Ita kanta Jummai hutu ta samu, babu abun da take sai gyaran falo da ɗan abun da ba a rasa ba. Har ta kwanukan da suka ci abinci zai haɗa a take ya wanke, banda daɗin da yake jiyar da Rina a kulli yaumin. Wani lokacin har gajiya take da buƙatarsa amma za ta daure masa. Mahir yana cikin mazan nan da ba sa gajiya da sex, shi cikin harijan ma daban yake. A yi da safe, a yi da rana, a yi da daddare. Gashi idan ya riƙe ta sai ya yi awa 2 3 bai gaji ba. Duk wani case da ake kawo mata cikin wannan lokacin ajiye shi ta yi, sai Mahir ɗin ya koma. Ta ɗauki hutu na musamman. Suna kwance ne kan kujera a falo ta yi matashi da ƙirjinsa. A wahalce take sauke numfashi tsabar bugu da Mahir ya yi mata. Tun daga ƙugunta zuwa yatsun ƙafafunta ji take kamar ba a jikinta suke ba. Ɗagowa ta yi tana kallon shi yana sauke numfashi da sauri da sauri, kamar wanda ya yi tseren gudu, ga define chest ɗinsa da ke jike da gumi duk da irin sanyin ɗakin. Murmushi ta yi ta mayar da kai ta kwantar kan ƙirjinsa, ya ci gaba da shafa bayanta zuwa mazaunanta. Babu zato wayarsa ta hau ringing, ya janye Rina daga jikinsa da sauri, Saboda ringing ɗin daban yake da sauran ringing ɗin da wayar take idan an kira shi. Ɗaukar wayar ya miƙe zur ɗinsa ya yi hanyar ɗaki ta bi shi da kallo. Komawa ta yi ta kwanta a sanye. Ta yi tunanin binsa, amma wata zuciyar ta gargaɗe ta. Kar ki yi kuskuren yi wa mijinki laɓe. Tunda har ya tashi bai yi wayar a gabanki ba, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idan yana da niyyar gaya miki, zai gaya miki. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi ta fesar, ta miƙe tana tattare kayanta da ke yashi a ƙasa, tana ƙoƙarin sawa ta ji ƙarar doorbell. A sukwane ta fara ƙoƙarin sa kayan, sai ga Mahir ɗin ya fito da sauri sanye da doguwar riga. "Baby, sa kayanki, an yi baƙi." A guje ta yi ɗaki da kayan a hannu kamar ɓarauniya. ‘Yar dariya ya yi bita da kallo. Tana ɓacewa ya yi mugun haɗe rai kafin ya nufi ƙofar, rai ɓace ya buɗe. Ƙamshin turarenta da ke birkita masa lissafi a koda yaushe shi ya fara dukan hancinsa. Ɓacin ran da ya fito da shi da nutsuwarsa ya neme su ya rasa, ya zuba mata ranannun idanunsa. Tana sanye cikin ƙananan kaya, riga da siket. Dogon siket ne baƙi kamar buje, sai ‘yar top riga fara mai botura da ta bi jikinta ta kwanta. Kanta ya fi da ɗan mayafi ƙarami baƙi. Ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Gashinta da ke kwance tsakiyar bayanta yana reto, iska na kaɗa shi. Kaf familin Mai Doki babu wanda bashi da gashi. Hakan ya samo asali ne daga shi Alhaji Balarabe Mai Doki. Balaraben Saudiyya ne, kasuwanci ne ya kawo sa Najeriya, har ya yi sha'awar zaman Najeriya ya yi aure. Allah kuma ya azurta shi da dukiya da iyalai masu tarin yawa. Bai san mai yasa ba sai ya ga yau ta yi masa wani kyau na musamman. Gaba ɗaya ya nemi natsuwarsa ya rasa. Fitowa ya yi da sauri ya ja ƙofar ya rufe, ya wani jata jikinsa ya rungume yana sauƙi ajiyar zuciya. Yanda ya fito da ɓacin rai saboda zuwan bazatan da ta yi masa, duk da ya yi mata kashedi kar ta kuskura ta yi wani abu da zai sa Rina ta ɗago su, amma yau kam kasa jurewa ya yi ya matse ta tsam cikin ƙirjinsa. Shi kanshi ya san ya yi kewarta sosai, tana can ƙasan zuciyarsa. Murmushi Fadila ta yi, ranta fari tas, burinta ya kusa cika. Lallai kam shawarar Hasina ta yi aiki. Janye ta yi daga ƙirjinsa, ya gyara natsuwarsa kafin ya buɗe ƙofar suka shiga ciki. Suna shiga kuwa Rina na fitowa cikin doguwar rigar da ta sha adon duwatsu, ta yane kanta da ke ɗigar da ruwa da mayafin rigar. A take idon Fadila ya yi ja, ko ba a faɗa mata ba ta san wanka ne Rina ta yi. Kallon Mahir ta yi da wani mugun kallo, da ya yi wani tsuru-tsuru da shi kamar wanda ya yi wani mugun laifi. "Au, Fadila, ke ce yau a gidanmu? Lalle kuwa mun yi babbar baƙuwa." To fa, yau dai ga Fadila ga kuma Rina an gamu, sannan kuma ga uban tafiyan, wato jarumin kenan Mahir. Kuma a cikin gidan Rina aka yi wannan gamuwar. Shin ba kwa tsammanin akwai abun da zai iya faruwa a wannan gamuwar tasu? To, ba zan dai ce komai ba, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Muttaja.